Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Har ila yau game da zanga-zanga karo na uku, tambayoyin da muke ganin ana turowa su ne: duk wanda aka kashe a kan tafarkin neman mutuncinsa da kare mutuncinsa da kare dukiyarsa da kare ransa, tabbas wannan a wajen Ubangiji shahidi ne. Asalin zanga-zanga ba sai a wajen kafa hukumar musulunci ba. Duk wanda ya zanga-zanga domin neman haƙƙinsa, to tabbas yana kan gaskiya. Hankali da Kur'ani da ruwayar manzo da alayensa da kuma kundin tsarin ƙasa na Najeriya sun ba da dama ga mutane su zanga-zanga. Amma abin da muke sake maimaita masa ke sake cewa shine da hankali da Kur'ani da hadisi na manzon Allah da alayensa da kundin tsarin ƙasa na Najeriya ba za su taɓa yadda wani ya ɓarna ba, ya ƙona dukiyar mutane, ya fasa shagon mutane, ya kashe mutane. A wasu nahiyoyi an yi amfani da ƙabilanci, mun ji labari har a gabas maso kudu, wanda dai ba mu san ingancinsa ba har yanzu, wanda kilif-kilif da muka gani na intanet da kuma wayoyi da ake yawo da su, zai iya yiwuwa ba gaske ba ne, zai iya gaskiya ne. Amma muhimmi shine muna da yaƙini a garin Kano a wasu yankuna an fasa shagunan mutane, an ɗibi dukiya. Akwai kuma inda aka ƙona motoci na hukuma da na mutane. Duk wannan ɓarna ce. Da hankali da Kur'ani da ruwayar manzon Allah da alayensa da dokokin ƙasa ba za su taɓa yarda da ɓarna ba. Sai dai wani abu guda da za mu gane shine wayanda suke zanga-zanga ba su ne suke wannan ɓarnar ba. Masu zanga-zanga mutane ne masu hankali da tunani, masu kishin ƙasa, masu son Najeriya. Ba na tsammanin akwai wanda ya kai su kishin ƙasar nan, domin saboda ƙasar ta ci gaba suke yin wannan. Suna son rayuwar soja ta yi kyau, rayuwar ɗan sanda ta yi kyau, rayuwar malamin makaranta ta yi kyau, rayuwar ɗan kasuwa ta yi kyau, rayuwar wanda yake sana'a ta hannu kowace iri ce ta yi kyau, kai rayuwar wanda yake ma nakasasshe ne a ƙasar nan ta yi kyau, rayuwar attajiri ta yi kyau, rayuwar masu muƙami na ƙasar nan ma ta yi kyau. Duk al'umma suke so rayuwarsu ta yi kyau, kuma mutane masu discipline, masu ɗa'a, masu hankali, bayan da za a yi su yi ɓarna. Sai dai kamar yadda muka ce shine za a iya samun wasu su yi amfani da wannan dama, wasu a cikin gwamnati suke, wasu wajen gwamnati, su yi amfani da wannan dama domin ɓarna. Wasu kuma a'a, kawai ƙarancin hankali ne da tunani, wasu kuma suna ganin cewa kawai bari su je su kwashi dukiyar mutane su ci. To mu sani duk wanda ya fasa kanti ɗaya, ya ɗauki biskit guda ɗaya, ya ɗauki alewa guda ɗaya, ya ci haram, ya sha haram. Halinsa da waɗanda ake zanga-zanga don su kawo gyara a ƙasar nan ba bambanci. Idan su ana zargin su da wabce dukiyar al'umma da dagula lissafin tsarin al'umma, to shi wannan fa ya wabce dukiyar talaka ɗan uwansa ne wanda yake ya keɓe ta daban, yana sana'arsa, yana kasuwancinsa, sannan ya ci amanarsa. Abin kunya ne gare mu a ce a kudu wanda da yawa akwai Kiristoci ba mu ji irin wannan ta faru ba, amma arewa a garuruwa da suke da'awar musulunci mu ga wannan ta faru. Wannan yana cewa ba a ma san me musulunci ba. Domin wannan alewar da biskit ɗin da ka ci na mutane ka fasa shago za ta iya kai ka wajen jahannama. Me bambancin ka da wanda ya yi sata a cikin ganima? An yaƙi tare da manzon Allah, manzon Allah ya ce yana wuta saboda sata, ɗan abu ɗan ƙanƙani ya ɗauka. Kai ka zo ka ɗau buhun shinkafa ko mai na al'umma na mutane, baka sani ba ma, ba mamaki a kamfani ya karɓi rance ne ma ya yi jari. Ba maki na danginsa ne, ba maki ba kuɗinsa ba ne shi kaɗai. Ko ma ta kowane hali ne, haramun ne kuma haramun haramun ƙwayar zarra ta shinkafa loma ɗaya ka ci, to wannan ka ci wutar jahannama. Muna nasiha ga dukkan mutanen da suka ɗibi kayan mutane suka je suka yi wa kantuna ɓarna su gaggauta mayar da su. Sannan muna kira ga hukuma da jami'an tsaro Kada su yi wani sassauci ga wanda aka kama a cikin yin ɓarna na dukiyar mutane. Kada su yi sassauci ga duk wanda aka kama, ko ɗan siyasa ne ko waye a ƙasar nan, ya ba da kuɗi a je a ɓarna domin a ɓata sunan zanga-zanga. Kada su yi sassauci ga dukkan wanda ya ɗauki makami ya je ya sari mutane ko ya saci wayoyinsu, ya soke su da wuƙa ko ya kashe su. Muna fatan ba za su yi sassauci ba, domin idan suka yi masa sassauci, ba su kai shi wajen shari'a ba, an gabatar da shi, an zartar masa da hukunci, su ma sun yi tarayya cikin wannan yanki na jahannama da aka yanka aka ci, sakamakon kashe mutumin da bai ji bai gani ba, a ƙwace masa waya, ko kuma huda ko fasa shagunan mutane haka nan kawai ba su ji ba su gani ba. Sannan tabbas muna sake ba da amsa cewa lallai zanga-zanga idan ta kasance dan duniyar mutum ne, ita ma ko mutum kashe shi aka yi ɗan aljanna ne. Wasu na cewa sam akan duniya ne. To ai wanda aka kashe akan ransa ko akan dukiyarsa ai haƙƙinsa ne, ko aka kashe sa akan kare mutuncinsa ai haƙƙinsa ne. Sannan ba ma ganin cewa abin da Ikhwanul Muslimin suke gani dole kawai zanga-zanga sai a wajen kafa hukumar musulma, wannan rashin fahimtar ma ruwayar Ahlul Baiti ce, rashin fahimtar ma addini ne kai tsaye. Sannan har ila yau muna jinjina ga sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro da dukkan nau'insu na farin kaya da na ɓoye, dukkaninsu da wannan al'amari da suka zamanto su ma sun ɗau matakin hankali, ba wanda suka taɓa, ba su harbi wani ba, ba su kashe wani ba. Sun yi ƙoƙari kuma sun ma yi ƙoƙarin ganin an hana ɓarna da wasu ɓata gari suke yi don su ɓata sunan zanga-zanga ko su fake da sunan zanga-zanga su je su yi ɓarna, su yi sace-sace ko su yi fashi da makami, su ƙwace wa mutum wato wayarsa su kashe shi. Allah ya ba da nasara ga Najeriya. Allah ka tausaya wannan ƙasa. Allah ka ƙara wa al'umma kishin ƙasa. Allah ka ƙara wa wannan al'umma basira da wayewa. Allah ka ƙara wa wannan al'umma ci gaba da haɗin kai. Allah ka kawar da saɓani da rikici na ƙabilanci ko ɓangaranci ko addinanci, kowane iri ne, ko yaranci daga cikin wannan al'umma. Ka haɗa kan al'ummar ƙasar nan, ka sa mata wayewa. Kuma har ila yau muna sa kira ga mutane cewa lallai hankali da Kur'ani da ruwayar Manzon Allah da halayensa da dokar ƙasa ba ta yadda wani ya taɓa dukiyar wani ba har abada. Aminci ya tabbata ga wanda yake ya bi gaskiya, ya kiyaye hankali da Kur'ani, ya kuma bi Manzon Allah da alayensa cikin wannan al'amari, ya kuma kiyaye dokar ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.